Kana tare da sashen labaru na al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Eagle 24. Yau muna Talata, 7 ga watan Maris shekara ta 2023. Assalamu alaikum masu sauraro, Zaituna Yusuf Badawa ni ce zan karanto muku takaitattun labaran na wannan lokaci. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta cire sunan shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilai Alhassan Ado Doguwa daga jerin waɗanda suka lashe zaɓen da aka gudanar a makon jiya. A yayin da INEC ke shirin miƙawa waɗanda suka ci zaɓen kujerar sanata na Majalisar Tarayya takardar shaidar zama 'yan majalisar. Hukumar bata sanya sunan Alhassan Ado Doguwa ba a matsayin zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya na mazaɓar Doguwa, Tudun Wada da sauransu. A nan kuma gwamnan jihar Yobe ya ce zai farfaɗo da masana'antu domin samarwa da matasa aiki a Yoben. A tattaunawar da aka yi da shi, Abdullahi Muhammad Taliyu ya ce matasa ne suka ƙarfafa masa gwiwa fitowa domin neman takara, ganin yadda suka waye a ƙoƙarin da suke na samar da mutum nagari da zai jagorance su. Game da manufofinsu inda aka zaɓe shi, Abdullahi Taliyu ya ce zai mayar da hankali wajen bunƙasa ilimi da inganta noma da kiwon lafiya. Yadda siyasar jihar Kaduna ta rikice zuwa ta'addanci da ƙabilanci. Yayin da jam'iyyu ke shirin tunkarar zaɓen gwamna na 'yan majalisun dokokin jihohin Najeriya, wani batu da ke fitowa a fili a fagen siyasar jihar ta Kaduna shi ne na siyasar addini da kuma ƙabilanci. A baya dai jihar ta sha fama da rikice-rikice masu nasaba da addini na ƙabilanci, lamarin da masana kenan suka ce yana matuƙar janyo koma baya ga tasirin dimokuraɗiyya. Idan muka koma ɓangaren labarin wasanni kuma, ƙungiyar Newcastle da United za ta baƙunci sayo ɗan wasan baya na Scotland wato mai shekara 25 kuma inda kuɗinsa ya kai kimanin fam miliyan 30. Chelsea da Liverpool da Manchester City kuwa sun saka Josko ɗan wasan baya mai shekara 21 ne a gaba, inda kowannensu ke son mallakarsa zuwa ƙarshen wannan kakar wasan. Fabrizio Romano. Arsenal na da ƙarfin gwiwar ɗan wasan gefen ɗan Ingila mai shekara 23 zai amince ya ƙulla sabuwar yarjejeniya da ƙungiyarsu. Duka-duka a nan na kawo ƙarshen takaitattun labaran na wannan lokaci. Zaituna Yusuf Badawa nake cewa da fatan za ku yi ni lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.